أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا، فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Zance dai har yanzu yana nan akan abin da Allah yake ba mu labari na tsakanin ya tura annabawa ga al'ummatai daban-daban, kamar yadda yake cewa wallazina min qablihim la ya'lamuhum illa Allah, waɗanda ma suke kafin ku su waɗannan adawa da sumudawa da mutanen annabi Nuhu, al'umma ce da sai Allah kaɗai ya san su, kuma su ma an tura musu manzanni. To kuma Allah ya hakaito mana irin yanda me su manzannin suka ringa faɗa, me kuma su al'umma suka ringa gaya musu. Daga cikin abin da manzannin suke ta faɗa suna cewa afillahi shakkun, yanzu ku shakka kuke a cikin tauhidin Allah mai tsaye da sammai da ƙarsai, a yi shakka cikin kaɗaita shi. Su kuma mutanen suna cewa a'a, a inna hanu illa basharun antum ma antum illa basharun misluna, ku ba ko manzanni inji mutanen, ku ba kowa ba ne sai mutane kaman mu, ba komai kuka fi ba, ku zo kuma ku ce Allah ya sa, Allah ya aiko ku. Su ko manzannin da Allah ya sake gaya mana cewa sun maya musu da martani, suke cewa a'a, eh, kamar yadda kuka faɗa din mu mutane ne, amma lakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadi. Allah yana ganin dama, yana baiwa, yana wata irin ɗaukaka, yayi kyautar baiwa ga wanda Allah ya so. To yayi mana wannan da cewa mu annabawa ne, mu manzanni ne. To wannan dai maganganun ake ta kai kawo har yanzu a cikin su. Sai a nan qala allazina kafaru li rusulihim, sai manzannin da suka gaji da maganganu, su faɗi magana annabawa su aje musu magana kamar dutse su kasa taɓa ta. Saboda ya kamata a ce idan kai musu magana hujja, to ita hujja ya kamata ka ya kusa ka nuna bata zauna daidai ba. Yanzu da suka ce musu faɗir samawati wal ardi, Allah makagin samai da ƙasai, to ya kamata su challenge din wannan kalmar da annabawa suka ce Allah makagin samai da ƙasai. Ah, Allah makagin samai da ƙasai, ai ga makagin da samai da ƙasai wane, ko kuma a tarihi su wane, ko gunki wane, ba su da challenging akan, ba sa kai hari kan hujjojin annabawa, dan ba za su kai harin, ba zai iya kaiwa ba. Duk abin da annabi zai kawo ajiyayye ne kamar dutse, ba zai iya ɗaguwa ba, sai dai a shiga wani hauragiya kuma. Yanzu kamar nan da suka gama da jin hujjojin manzanni sai suka ce kawai lanukhrijannakum min ardina, wallahi kawai za mu fidda ku daga wurinmu. Shikenan, ba wata magana, mu mun gaji da a ce hujjojin duk mun ji sun tabbata, amma dai mu kawai ku fita ku bar mana ƙasar mu. To su yan ina ne? Ba mun ji Allah yana cewa Allah baya aiko manzo sai dan alƙarya ba, sai dan binnin ma. To ku fita ku bar mu garin mu, su ina ne garin nasu ba nan ba. To kuma wannan shine hujjojin duk daban-daban. Ga haka nan suka cewa annabi Shu'aibu, la nukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina, za mu fitar da kai daga garin mu. Haka nan suka gaya wa annabi Lutu, akhrijuhum min qaryatikum. Haka nan suka gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, ko su fidda kai. Da haka suke ta faɗa. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara annabta, alamun annabta suka fara zuwa wurin sa, lokacin da ya zo wajen Waraka, yake gaya, suka zo da Khadija suke gaya masa irin alamu da annabi ya fara gani, sai shi yake cewa ina ma ina nan, ina ma ina nan a raye, kuma ina ma ina da ƙarfi na lokacin da mutanenka za su kore ka su fidda kai daga garin nan. Annabi ya ce awa mukhrijiyahum, yanzu ni dan dangi dan cikin Maka a ce za a fidda ni? Sai ya ce ƙwarai ko za a fidda kai, ba wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi sai an nemi a fidda shi, sai an yaƙe shi, sai an gaba da shi.
To haka dukkan waɗannan abubuwan suke ta dinga faruwa ga annaba. To nan ma abin da Allah yake hakaita mana shine cewa manzanni da suka dinga kawo hujjoji ga al'ummatai, suka gama ji sai su ce kai kawai dai mu fidda su daga garin nan shine mafi, shine maslaha. Aula ta'uduna fi millatina, sharadin da zai sa ba za mu fidda ku annabawa daga kai annabi, kowane annabi daga garin ba, sai dai idan ya dawo cikin addinin mu. Waɗansu suna da wannan abin nan akan wannan kalmar aula ta'udun fi millatina, ko kuma ku dawo addinin mu. Wato da can suna yi suka fita kenan. Naka ce mutum ya dawo a abu yana iya ɗaukar ai dama yana yi ne ya bari, to dawo inda ka bari. A annaba ba su taɓa bautar wani abu ba Allah ba tun da suke. To kalmar ko ku dawo ba magana ce ake sakinta akan sai abin da mutum ya bari ba, a'a, ko abin da mutum bai taɓa yi ba ana cewa ka dawo. Yanzu aka ce mutumin ne mutumin Gusau bai taɓa zama a Kano ba, amma rannan Allah ya taimaka sai ya zama ya samu wani aiki a Kano, sai ya dawo Kano da zama gaba ɗaya. Yanzu aka ce ina wani ake ce ai ya koma Kano, to da can a Kano yake, ya koma Kano, ai bai taɓa zama a Kano ba. Idan ana koma ana cewa an koma wa abu ko da ba a taɓa yin sa ba da. To shi ma annabawa da su waɗannan suke cewa aure ta udunna fi millatina, ko kuma ku dawo addinin mu, ba su taɓa yin addinin nasu ba, sai wa dai ku bar wannan kiran na addinin musulunci ku zo ku shiga addinin mu, to ba za mu kore ku ba. To wannan shine abin da al'ummatai suke ringa gaya wa annabawa. To me Allah ya ce wa annabawan da suka ji wannan? Wa auhayna ilayhi fa auha ilaihim rabbuhum, sai Allah ya yi wahayi ga annabawa ya ce ba suna cewa za su fidda ku ba, ƙyale su, mu za mu fidda su. Wa auha ilaihim lanuhlikanna zalimina, su daga ƙasar suke cewa za su fidda ku, mu za mu fidda su daga duniyar gaba ɗayan ji Allah, za mu halakar da duk azzalimai masu wannan maganganun. To
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Kuma an mun fidda, mun halakar da azzalimai, mun fidda su daga gari, Allah ce lanuskinannakum al-arda, za mu zaunar da ku ƙasar da aka fitar da azzaliman, min ba'dihim, bayan halakar da su. Zalika, wannan a ce azzalimi mun halakar da shi, mun mai da nagari a gurbin sa, ba ku kaɗai ba annabawan Allah, liman khafa maqami, duk wanda ya ji tsoron makami tsayawa a gabana, ko kuma makami tarakkubi, cewa ina tare ina kallon sa, duk abin da yake ina kallon sa, shine makami. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, duk wanda ya ji tsoron Allah ya zama cewa yana kallon Allah duk inda yana bi yana kallon sa. To in kai wannan tsoron, idan al'umma ta ji tsoron Allah kenan zai kauda azzalimai ya mai da su a gurbin su, ko waɗannan azzaliman ne kuma duk makaman su za a kauda su, ka zama kai za ka amfani inda suke. Alƙawari ne Allah ya zalika liman man khafa maqami, duk wanda ya ji tsoro na Allah, ya ji tsoron zai tsaya gaban Allah, ya kuma ji tsoron Allah na kallonsa, ya bi dokokin Allah, Allah ya ce to shi ma zan mai da shi a maimakon azzalimi. Duk inda azzalimai suke yanzu, azzalimai da suka cika duniya, idan mutane suka cika duniya da imani, za a share su a mai da su gurbin su. Duk daular sai ya zama ta musulunci ce kawai. Amma kuma ga sharadi, sai an tsaya, sai an ji tsoron Allah, an ji tsoron tsayawa gaban Allah, ya zama shi kadai aka sa gaba wannan. To kaga babban makami kenan ashe. Kuna neman za ku siyo makamai, ku ƙasashen musulmi, ku siyo makamai da abubuwa da za ku tanadi. A'a, ku ji tsoron Allah shine tanadi. Eh, shine tanadi. In kuka yi wannan, Allah kuma shi ya muku aikin shi. Ku kun san ba da makamai yake aiki ba, da kumfa ya kun yake aiki. To za ku tsaya a ci muku yaƙin da kumfa ya kun. Ku kuma abin da ake so, ku kuma ku doshi Allah, shi kuma zai muku maganin su. Haka ya faɗa yanzu ana. Sun ce za mu fidda ku daga garinmu ku annabawa. Allah ya ce muka yi wahayi ga annabawa cewa ku rabu da su, za mu halakar da su ko mu mayar da su a gaban, a maimakon, mu mai da ku a maimakon su. Ku zauna a inda suke, ku amfani duk abin da suke amfani da shi ya zama naku. Amma fa wannan ya tabbata ne ga duk wanda suke jin tsoro na, zan musu haka, ba sai ku kaɗai ba. To
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Wastaftahu, annabawa na Allah sun tura ta kai bango, an ƙi musuluncin, Tsangwama da ake wa waɗanda ma suke musuluncin ta yawa. Istaftahu, sai suka nemi fatahi, ma'ana suka nemi nasara a wurin Allah. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Annabawa suke cewa Allah ka ba mu buɗi, ka ba mu nasara tsakaninmu da mutanen namu, ka kawo mana dalilin nasara. Istaftahu, to in an ce annabawa ne suka nemi wannan fatahin kenan, ko kuwa su kafiran na istaftahu su suka ringa wai saboda rashin kunya har Allah suke ce Allahumma in kana kaza, Allah ka raba tsakanin gaskiya da ƙarya, wai tsakaninmu da annabawa. Kaji fa Allah ce to sun nemi wannan, to khaba kullu jabberin anil. Eh, nasarar ta zo, duk wani jabberi mai taurin kai, mai tsaurin ra'ayi akan musulunci, khaba, ya taɓe, mun azabta shi. Ba shi kenan ba, sun yi roƙon ansa. To
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Idan aka halakar da kafiri a duniya, azaba ta ishe shi kenan? Kowace irin azaba, duk yanda mahalakar ta zo masa da tumbukewa da tsawa da dargajewa, wallahi wannan azaba ba komai bace ba, ya gama da wannan min wara'ihi jahannam, ai amamahu jahannama, gabansa kuma jahannama ce tana nan ta yi ruri, jira take a kai mata abinci. Domin wara'a tana zuwa da ma'anar gaba, tana zuwa da ma'anar baya, da ita kadai nan dai da ma'anar gaban ta zo. Kama amma irin su wa min wara'i ishaqa Yaquba, ai kaga da wa min ba'di ishaqa kenan. To wannan haka nan kuma da wara'a da gaba ta zo. Bayan kafiri ya sha azaba ta duniya ya tafi lahira, to a gaban nasa kuma akwai jahannamu, akwai jahannamu tana nan tana jiransa. Idan ya je Allah ya ce yusqa, za a shayar da kafirai min ma'in, da wani irin ruwa. Wani irin ruwa ne? Ma'in sadidin, ruwa wanda yake na surkame, wanda aka hada shi da mugunya da jini da ruwa da tarkame da abubuwa da gashi nan marasa kyau. An ce ruwan da yake kwarara daga cikin cikin na mikin cikin ‘yan wuta, kuma in sun ji kishirwa shine abin shansu. Ya tajarra'uhu, ana tilasta masa ya
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Ya tajarra'uhu, ɗan wuta na ƙwalƙwala ɗaya bayan ɗaya makwarwa don ba daɗin haɗewa, kowace guda ɗaya in ya ƙwalƙwala la ya kadu yusiguhu, baya kusata ya iya haɗe shi. Ya kadu tana da wani abu daban, in ji larabawa. Shi ne wani mawaƙi ke cewa an hawiyya hazal asri ma hiya lafzatun jarat fi lisanai jurhumin wasu udi, idza stu'milat fi suratin nafi asbatat wa in asbatat qamat maqama juhudi. Ita kada, idan lokacin da aka ce kada kaza, kamar ka ce kada aliyun ya ƙa'u, to bai faɗi ba, ya kusa ya faɗi. Kuma kada Aliyu lam ya kad aliyun ya ƙa'u, to ya faɗi kuma. Sanda aka yi nafayi, iza nafat asbatat wa iza asbatat nafat. Yanzu nan ya kadu sana barkihi ya zahu bil absar, kaga ba a sa nafayin ba yi. To a nan ya kadu yana kusata, to da an ce kuma la ya kadu, to sai a ce har ma ya abin ya afku ma, can ya kusata ne, nan kuma har ya afku. Ya kada ya qau Aliyu, Aliyu ya kusa ya faɗi, bai faɗi ba kenan. Amma la ya kadu ya qau, ai baya kusa kusata, sai ya faɗi tashi kenan. Allah ya ai ya faɗin ma kuma sanda ka sa ladin. To ya tajarra'uhu wa la yakadu yusibu, dan wuta na kwarkwadan wannan abin shan, amma la yakadu, baya kusata, yana wucewa sai da kyar, yana wucewa da yamma. Wa yatihi al-mautu min kulli makanin, mutuwa tana zuwa dan wuta, azabar da za ta sa, duk azabar da ta zo za ta iya zama wannan za ta kashe shi da a duniya ne. Amma a lahira fa da yake ba Allah ya hukunci ba mutuwa, ya ce wa ma huwa bi muwayyit, ba zai mutu ba a lahira, ba zai mutu ba. Amma azabar ta kai a ce ta tafi da ransa saboda tsabar kaurinta da tsabar girmanta. Amma Allah ya ce wa ma huwa bi mayyit, ba zai ayo in an mutu ai za a huta. Idan dan wuta ya mutu ba haka yake so ba, ba zai mutu ba.
Amma azabar ta kai a mutu. Wa min wara'ihi, kuma dai bayan wannan azabar kenan, bayan jahannama, bayan shan mugun ruwa na sirkame, bayan azaba wadda take samu sa wadda kamar ta kashe shi kuma ba zai mutum ba, bayan wannan akwai kuma wata azaba daban ba su ba. Min wara'ihi azabun galizun, duk guda ɗaya. Ai ya kamata ba in an zo wajen daɗi ne za a yi ta jin daɗi, a yi ta jin daɗi a hango kai ba, in an zo wajen rashin jin daɗin ma a yi ta hango rashin jin daɗin a guje shi kuma. Dan akwai lokacin da yanzu zaka tattara rigarka ka girka a guje ka guje wannan abin da ake faɗa. Daga zarar ka bar abin da kake wanda zai iya kai ka ga nan, kuma daga zarar ka doshi abin da zai iya tsere da kai da irin wannan, ka gama fa, an gama da yawa, shikenan. Allah ka ba mu iko dai. To,
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف. أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء. ذلك هو الضلال البعيد.
Masalul ladhina kafaru bi rabbihim, misalin sifar waɗanda suke kafirai dangane da Ubangijinsu, aka ce a amaluhum aka yi badali, ai misalin ayyukan kafirai wajen Ubangiji, sai Allah ya ce misalin aikin nasu karamadin, kyakkyawan aikin kafiri da yayi wanda yafi kowanne kyau a duniya irin wanda Allah yake so, to wannan aikin shine ya zama karamadin, kamar toka ishtiddat bihi riyahu, wanda iska mai ƙarfi ta sheƙe wannan tokan, fi yawmin asifin, kuma dama a wata rana ce wani lokacin da guguwa ba ta kakkautawa, a cikin rana mai yini mai tsananin guguwa, la yaqdiruna mimma kasabu ala shay, idan sun je gaban Allah ba su da ikon su samu amfanin abin da suka aikata a duniya na kowane iri, ba su da shi. Wannan shine misali dangane da aikin kafiri. Duk aikin da kafiri zai yi irin wanda idan musulmi yayi Allah zai gode ya yaba masa, ya ƙirga masa shi, ya aje masa shi a lahira. To idan kafiri yayi ranar alkiyama sai ya zo ya ga cewa ina waɗanda suke taimakon marayu marasa uwa marasa uba wanda suka shiga wahala, sai musulmi su ɗaɗɗaga hannu sai su tashi ga ayyukansu nan sun yi, su kuma sai su ga ai mu ba mun yi irin wannan. Ba ana yin abu ba a gari a ce ja'iha ta samu ƙasa a dinga kawo musu ɗauki ta abinci da magani da komai a ta kawowa. To su ma ai su ga wannan aiki irin wanda musulmi suka yi ne, sai Allah ya ce a to su aikin ku aikin naku iska ta sheke shi, shine din ai istadar biyar riyahu fi yawmin asifin, iska ta sheke shi a wajen wata rana mai tsananin guguwa, ba ku da shi, ba abin da za ku iya samu a yau. To wannan shine aikin kafiri. Kafiri ne kawai yake da irin wannan sigar, ko musulmi na ɗan shigowa ciki, shi ma ranar lahira ɗin ya yi aiki irin wannan, kuma ya zo yana neman sa a ce ba ka da shi, shi ma iska ta sheke shi. Iya akwai. Dukkan mumini musulmin da ya yi aiki wanda aikin da ya inganta a ce dan Allah, kamar sadaka, kamar abin da ya shafi taimako, da duk abin da ka sani irin wanda Allah yake yabawa sai ka yi, amma ba dan Allah ba, shikenan. Ko me ma yo ya wuce ba ana magana sadaka ma, ka zama gangaren ma na karatun alqur'ani, ka zama gangaren na karatun alqur'ani, ko kuma gwani wajen fassara alqur'ani, kana gaya wa mutane abin da Allah yake hakan yake faɗa. Wallahi in ba dan Allah kake ba, zaka je ranar lahira baka da komai. An shirya da abin da ka faɗa, kai kuma baka da komai. Wannan ayar ta shafi kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin hadisin Muslim, ya ce farkon wanda za a fara yi wa shari'a shine mutumin da ya san Qur'ani, ya san Qur'ani da kyau, ya san shi, ya karanta shi, ya san abin da yake ciki, ya je wa Allah, Allah ya tambaye shi ya ce to me kai da abin da ka sani, sanin da muka baka me kai da shi? Yace Allah ai na sanar da mutane, na yi kaza, na yi kaza. Yace eh kai, amma kai dan a ce gwani sewa ne, karatu sewa ne, iya fasara sewa ne, karatun alkur'ani haba an wani zai buɗe baki, kai kuma kana jin haka, kana jin haka, da zaka je ma inda za a yi wannan abin, inda ka san ba za a faɗi wannan abu ba za ka je ba, za ka je dan a ga gwani wane ya zo.
To wannan Allah sai ce don haka kai, kuma an faɗa, ba an faɗa a duniya ba, yanzu kuma me kake nema a wurina? Sai ce a jashi ta fuska kai shi wuta wace jahannama. Wannan ba abin tsoro ba ne, wallahi abin tsoro ne. Mu bar aikin Allah dan Allah, aikin da dama Allah ake yi wa, to mu bar shi Allah muka yi wa. Haƙura, idan na duniya za ka yi, kai wani abu na duniyar, ba shi kenan ba. Duk wani abu da za ka yi na duniyar dama ya zama duniyar ka nufa, kuma dan duniya ake yin sa, amma na Allah ka bawa Allah. Sadaka za ka yi yanzu gashi nan kuna kallo abin da ake ciki. Mutum ne ya zo mai dukiya zai ceci mutane daban da yawa da dukiyarsa, ya iba, wallahi akwai sha'awa cikin wannan, kuma ana masa fatan alheri, amma sai ya zo shi zai ɗauko 'yan jarida, shi zai ɗauko 'yan kaza, a zo ana cewa wani da kaza kaza zai ka duk wannan abubuwan. To da ma a ce bayyanawar ba aibi ba ce idan da ya nufi dan wani ya ji wanda baya yi yayi, amma shi har zuciyarsa dan Allah yayi. Dan za mu ji a gaba ai Allah na yaban masu ma bayyana aiki dan ai koyi da su. To amma kawai ka faɗa wai dan kare zama ba a san kayi ba, to shikenan an san kayi, duk media ta ɗauka wane shi yayi kaza, wane shi yayi kaza, duk inda ka zara ce ai mun jawo kaza, ce eh wallahi ka gama, shikenan. Ranar alkiyama da ka je kana neman wani abu a wurin Allah, wannan wallahi din da kai da kace kaji dan ita kai, to an gaya ma kuma kaji, kuma kai ka san ba burin burin Allah ya san ya san an gaya ma din. To wannan sai an ba a hankali. Dan haka ayyuka gaba ɗaya na mutum na mutane guda uku ne, kala uku ne. Dukkan wani aiki kala uku ne, kuma kala ɗaya tak shine yake kaiwa, kala biyu duk zubewa suke. Kala na ɗaya mai zubewa, aikin da aka yi shi ba kan shari'a, kan koyi irin na manzan Allah ba, koyarwa irin ta manzan Allah ba. Shari'a ba ta ce a yi ba, kai ka kirkira ka yi, to waye ce ka yi? Bare ka nemi lada a wurin wanda ya ce ka yi. In ka nemi, in Allah da ya ne ba shi ya ce ka yi ba, annabi ba shi ya ce ka yi ba, to in ka tashi neman kuma lada wurin waɗannan ake, abin da Allah ya sanar ya ce annabi ya gaya muku ayi, a nan ake neman alheri. Kai kuma duk ba wanda ya gaya ma wannan, ba abin da yake da jingine da Allah da annabi, to tafi ka je ladan ka wurin wanda ya saka kai. Kaji ɗaya? Kaga ga aiki kayi shi lafiya lau, komin kyansa fa aikin, komin kyansa, in ba shiryawa ta Allah da manzon Allah a ciki ya faɗi. Sai a samu kuma ga aikin Allah ne ya ce a yi, annabin ne ya sanar, kuma ka yi shi daidai yanda aka ce ka yi, amma ana samu kuma ya zama ya faɗi shi ma, saboda baka yi shi dan wanda ɗin ya sa a yin ba, ba ikhlasi. Ka yi shi da ƙa'ida da komai na yanda ake so a yi kaza, sallah ce, a sadaka ce, ai me duka yi shi, amma ba dan Allah ba, to ai ba inda za shi. Wancan kuma ko da dan Allah kai kuma, amma ba kan shari'a na Muhammadu ba, shi ma kuma yaya? To duk haka abin yake. Zaka kyakkyawan aiki shine guda ɗaya, wanda aka yi shi da korewa da shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan shine mai shari'a, hannunsa shari'a Allah take. To da it kuma ka yi shi dan Allah. To wanda ya samu wannan certificate ɗin guda biyu yayi daidai da shari'a, kuma dan Allah aka yi shi, shikenan. To in ka kula kusan duk ayyuka ma na alkhairi, ai da ma can an samu koyarwar su ne daga Annabi, su taimakon nan, su menene, duka an samu koyarwar su ne. To ka yi shi dan Allah shi ya rage ma, ka yi shi dan Allah shi ya rage ma. Abinda kuma kake zaton wannan ko jama'a ce suka ce ayi ko al'ada ce, to nemo wajen malami ka je ka ce wannan ya zo daga horo daga Allah ko daga Annabi. In bai zo ba, a je ɗauki wanda ya zo da Allah, daga Allah, daga Annabi. In kuma ya zo yi, to kuma in za ka yi, ka yi dan Allah. To Allah ba mu iko. Zalika huwa dalalul ba'id. A ce bawa yayi aiki ba dan Allah ba, ko kuma aiki na kafirai irin wanda iska ke shekewa, wannan shine bata, batan ma manisaci. To
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشاء يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Allah ya ce alam tara, Yanzu ya annabin Allah baka yi duba ba, ko kai mai sauraro baka duba ba, annallaha khalaqa samawati wal arda bil haqq, haqiqa Ubangiji ya halicci sammai da kuma ƙasai bil haqqi da gaskiya. Kaji dai za ku ta jin ana magana khalaqa samawati wal arda ɗin nan, sammai da ƙasai, to da abin da yake tsakanin su duka ai, dan aka ce ga sama ga ƙasa, akwai wani abu tsakanin ta ko? To da su samman da ƙasan duka khalaqa, Allah ne ya halicce su bil haqqi. Kuma wannan tsarin shakalin sama da ƙasa da abin da yake tsakaninta, kowace halitta ba haka take, kai ma haka kake, baka da sama baka da ƙasa, ba abin da yake tsakaninsu. Ko me ma yana da wannan, komai yana da sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu. Kakka ringa kallon sama kawai, komai ma yana da har abin da ba a gani. Ko kasuwanci akwai sama riba mai yawa, akwai ƙasa ba riba, akwai tsakiya daidai daidai. Komai akwai sama, akwai ƙasansa, akwai tsakiya. Ayyuka na mumini akwai ƙasa can wanda yake shine koma baya zalimun li nafsi, akwai muqtasid dan tsaka tsaki, akwai kuma sabiqun bil khairat na sama. Da haka komai akwai sama, akwai ƙasansa, akwai tsakiya. To Allah ya ce muku kalli cewa Allah ya halicci samai da ƙasai da gaskiya ba, in ya sha'a yuzhibkum, tare da sanin kun san Allah ne ya halicci sama da ƙasai kuma kuke kin bauta masa, to in Allah ya so yuzhibkum zai iya tafi da ku baki ɗaya. Duk wanda yake duniya gaba ɗaya a waye gari Allah ya share shi, babu shi ya share shi. Wa yati bi khalqin jadid, kuma a waye gari yau ku ne, gobe kuma ba ku ba ne, wasu ne sababbi kar wanda su kuma banda Allah ba wanda suke bi. To wannan wahala ne? A kai ka kalli akwai wahala wata, ko gidanka kace zaka canja gaba ɗaya yau, gobe ka ca sababbin kaya, ka haɗu da wahala yi. Bari a ce Kano duk a kwashe Kano gaba ɗaya kaf da kayan kicinta a sake sababbin kaya, a kwashe Najeriya duka, kai ka san da aiki. To a kwashe duniya gaba ɗaya in ji Allah ya zo da sababbin mutane da sababbin tsari, akwai wahala? Ya ce a ma zalika alallahi, ni a wajena ba wahala. Ma zalika yin haka a wurina, ya ce laysa bi azizin, ba wani abin wahala a ciki, ba abin da zai buwaye mu. To
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Alƙur'ani kenan. Daga waccan tattaunawa ta annabawa da suke da manzanninsu, Allah ya cirace mu daga nan ya zo ga ƙarshen duk wanda ya zama ba daidai ba, jahannama. Ya tashi muka zugo kuma gaya mana sakamakon aikin da aka yi shi ba don Allah ba, ko da kafirci ko da riya. Daga nan kuma yanzu mun faɗo za mu koma fagen lahira gaba ɗaya. Allah ya ce barazu lillahi jami'an, duk wani wanda Allah ya halitta za su bayyana gabana gaba ɗayansu, ba wanda zan manta da shi. Jami'an kaji barazu lillahi, bayi za su tashi gaban Allah jami'an gaba ɗaya. Dubi iya isa na wani irin magana ma da aka yi, ba bayi da sannu za su tashi ba, barazu har sun tashi. Ba mai magana da ma, shi Allah da mari da muzari'i da na gaba mustaqbal duk ɗaya ne a wurin Allah. Abin da yasa kake cewa kayi ko ina yi ko zan yi, saboda idan ka ce abin da baka yi ba ka ce na yi, to ka ita iya yiwuwa lokacin yayi baka nan, to kai mana ƙarya. Ko kuma lokacin yayi kana nan amma baka da ikon yin wannan abin. To Allah ko in ya tashi magana abin da bai yi ba sai ya ce yayi, saboda lokacin sai ya zo, bai isa lokacin ya ki zuwa ba, kuma mai iko ne zai yi, kuma shi yana nan. To irin nan wannan kalma kenan, barazu har bayi sun bayyana gaban. Yanzu Allah da yake wannan magana kamar ga muka mun bayyana, mu ne muke ganin aikin na gaba, Amma shi abin da duk zai faɗa haka za a yi, haka kuma zai zo. Barazu lillahi jami'an, bayi za su bayyana gaban Allah baki ɗayansu. Idan sun bayyana sai Allah a nan ya hakaito mana, sai ya ci dan alkiyama ita wato fage fage fage, channel channel ne. Nan kuma inda aka ɗauko mana yanzu, an ɗauko mana labarin tattaunawar waɗanda suke kafirai manya-manya da ‘yan ƙananansu in sun bayyana gaban Allah a cikin wuta, ashe suna ƙus-ƙus-ƙus a cikin wuta, ƙananan su kaiwa ainihin manyan magana, su ma manyan su dawo musu da ita. Idan an gama kuma sai a bawa shaiɗan shugaba na matsiyata, ne mana, sai a ba shi dama kuma a ce to shi kuma ya yi huɗuba ga mabiyansa, tunda duk in Allah da mu ba ma nan cikin wannan huɗubar, amma zai musu magana kuma su ansa masa. Anan dai farkon tattaunawa tsakanin ƙananan ‘yan wuta da manya-manyan ‘yan wuta, Allah ya ce faƙalar du'afa'u, sai raunana waɗanda suke masu raunin bin shari'a, wanda suka bi shari'a ba ta Allah ba, shari'a ta shugabanninsu na kafirai, sai su ce lillazina stakbaru, sai su faɗa ga waɗanda suke su sun yi girman kai. Wa suka yi girman kai? Sun yi girman kai wa annabawa, sun yi girman kai wa ainihin su waɗanda suke bi ɗin. Eh, kasan ita shari'a ko kuma shi shugabanci, a kafircin ma akwai babban kafiri, akwai ƙaramin kafiri, amma duka kafircin suke, ba wani zancen kuma a ce ga kafircin wanda ya rufe wannan, kuma duk an kafircewa Allah. To sai waɗanda suke manya-manyan kafirai suna yin girman kai ga waɗanda suke ƙananan kafiran a nan duniya. To sai ƙananan kafiran ranar alkiyama a cikin wuta sai su ce fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay. Yanzu ku, in ji ƙananan kafirai a ranar lahira duk suna cikin wuta, yanzu ku manya-manya na kafirci ba za ku iya wadatar da mu daga azabar Allah ba, wani abu daga azabar Allah ba? A ce yanzu ku ne manya, ku ɗan kare mana wani abu, ku ce to kun ɗauke mana wani abu daga cikin azabar Allah, ba za ku yi mana haka ba. Sai manyan kafiran su ce, ƙalu, sai su ce lau hadana Allahu la hadana ku, yau mu da mun samu sa'ida, da mun dan san muku sa'idan mu ma, da a ce a duniya mun zama nagari, da mun mai da ku nagari, tunda mun san kuna bin mu, in mun faɗa za ku ji. To kuma a nan ma da ba mu zama nagarin ba, muka zo nan muka samu kanmu, to yanda muka samu kanmun haka kuka samu kanku, da ƴar kafa da za mu arce da mun ce ku taho mu tafi. Sai ce sawa'un alaina, dan haka bari ku ji mu gaya muku, sawa'un alaina ajazina amsa barna, mu firgici mu ce wayyo Allah, mu firgita, ko kuma mu ce mun yi haƙuri Allah, mun yi haƙuri. Ya ce wallahi duk suka ce duk ɗaya ne, da ai haƙuri da ai rashin haƙuri, da ai ihu da ai rashin ihu, da ai a nemi taimako da a nemi rashin taimako, duk ɗaya ne. Allah ba abin da zai mana. Malana min mahis, ba mu da wata makarɗaɗa, ba mu da wata mafaka, ba mu da matsera. Ku bar kanku yanda kuke, mu ma haka za mu zama kanmu. Allah kiyashe mu. To.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wa qala shaytanu, to kuma banda bayan ‘yan wuta sun yi magana tsakanin manyansu da ƙananansu, sun tattauna akan matsayin akwai mafita, ƙananan sun nemi akwai mafita wurin manyan, manyan sun ce ba mafita, da mu da ku duk ɗaya ne. Sai kuma shaidan shi kuma Allah ya bashi dama, Allah ya ce ƙala shaytanu, shaytan shi kuma Iblis ya ce lamma qudiya al'amru, yayin da Allah ya gama komai, dan wuta ya shiga wuta, dan aljanna yana aljanna, sannan ake wannan magana. Yace inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, ku waɗanda aka rinjaya, shaytan ya rinjaya, kuna shaytan ya ce kuna zargi na ne da ni ne na batar da ku. Kaga mutum tun a nan ma wallahi ya raba hanya da shaytan. Yace kuna zaton ni ne na batar da ku? Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawari cewa in kun bi shi zai muku sakamako da inda kuka ga wanda ba sa nan suke suna aljanna. Shi ya ce in kun bi shi haka zai muku. To bai ce sai ya cika muku alƙawarin ba, saboda cika ai ya cika ma alƙawarin asana, ƴan wutan ma suna wutan, ƴan aljanna ba suna aljanna ba. Wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum, ni kuma ne muku alƙawarin cewa ku yi komai ba komai. Ba haka shedan ba, duk wanda shedan yake ziga shi abin da yake ji kenan, yi ba komai, amma mai dan imani imani kanshi imani imani ne, yi ka tuba. Duk shedan ne yake gaya ma wannan. Yace to ni kuma ne muku alƙawari, fa akhlaftukum, na ce ku yi ba komai, gashi kuma kun yi da komai, ni na saba muku alƙawari. Dan haka ma kana li alaikum min sultani, amma ku sani ko da ni na saba alƙawari na gaya muku abin da ba daidai ba, kun zo kun tadda ba haka ba, to ma kana li alaikum min sultani, lokacin da shaidan yake cewa kayi, ya ce ina da sultani na hujjatin ko sultani quwwatin akan ka ne. Akwai shaidan din da ya ce je ka kayi ka zalunciwa ne, ya kama hannunka da ƙarfin tsiya yana ji kiki kiki yana jan ka ka tafi, ba kawai dinkin tsin da kanka ka tafi ba. Yace ba ni da sultani, ba da ƙarfi na jaku ba, kuma ba ni da sultani na hujja, ban ce maka Allah ya ce kar ka yi, to ni wace hujja nace maka da ita ka yi, wadda ka ajata Allah ka ɗautawa? Ba ni da wata hujja wadda na jaka da ita. Don haka kaga a nan yana so ya zaɓe cewa to ba ni ba ne kai ne. Illa an da autukum, inda wani abin da shi na rinjaye a kanku, ko kuma da shi na samu wato nasara akan kiran da ne muku, illa an da autukum, inda laifi na to kiran ku ne kawai, fastajabtumuli, kuka amsa mu. To wannan ko me laifinsa? Yanzu mutum ne ya taho da kayan ado, ya caɓa ado na gaske, ga wani mutum a gefen rijiya ko kuma gefen kwata yana tsaye, sai mutumin ya taho kawai da kansa sai ya fada cikin kwata fanjam, yana fada cikin kwata duk ya bata kayansa, yana fitowa sai ta police station, sai ya ce ina ƙarar wannan. Aka ce me ya maka? Yace na taho da kayan ado na, sai ce wai shiga can. Aka ce kai kuma fa? Yace sai na shiga. To daga nan kuma ba sai a tafi gidan mahaukata ba da shi? To shedan idan da wani abin da ya yi bawa wannan ne, shi ta yi ba daidai ba, kai kuma sai ka ce to kai kamar wancan, to me laifinsa? Wancan mutumin sai a ce shi ya jefa wannan kwata. An gane? Illa an da autukum fastajabtum li, shikenan. Dan haka ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ana cewa Iblis ya bata, Iblis ya batar, to ni kuma can ni wa ya batar da ni? Shi da can shi Iblis ake shi yake batarwa, to shi kuma wa ya batar da shi? Daka shi bata bawa ne yake karɓar batan ya ga yayi masa daidai, ko da shedan din ne ya gaya masa yayi. To me yasa kuma wasu ba su batan ba? Ba shedan kana zaton duk wanda bai bata ba shedan bai kawo masa hari ba shi ma? Ai shedan ya kawo masa hari, musamman ma sabubbuka masu daɗi, ba wanda in yayi ba zai ji daɗi ba, amma ya bari dan Allah ne. Duk wanda yayi zai ji daɗi yanda kai ma kake jin daɗin, to shi ya bari dan Allah, shedan din kuma ya ce yi zaka ji daɗi, ya ce ba za a yi ba. To kai mai hana ka ce ba za a yi ba din? Wala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni inji shedan, ku zarge kawunan ku. Ma ana bi musrikhikum, in kun yi ƙara da neman taimako ni ba zan taimake ku ba, dan kar ku zaci wani ne shugaba a wajen bata, nan kuma akwai shugaba wajen neman yanci, babu. Ma antum bi musrikhi, kuma ba abin da za ku iya mun, ni na sani, ba abin da za ku iya mun, ba abin da zan iya muku. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. To kaji ma wata masarɗaɗa da wani abin da ya kamata ɗan adam ya faɗaka akai. Wannan kalmar da shedan ya faɗa, ya ce inni kafartu bima ashraktumuni Min qabl, dama can tun a duniya da kuke ganin ni ina da tasiri akan har ku aje abin Allah ku haɗa ni da Allah a cikin tarayya. Allah na muku umarni, ni ina muku, ku bunawa kamar kun mai da ni akwai shirka a ciki. To inni kafartu, tun a duniya ni na kafirce wannan shirkar taku, ni ban yadda haɗa ni da Allah ba. Wane ni da Allah? Kaji kuma ya ce min qabl, tun lokacin a duniya ni na san Allah, kuma ba a isa haɗa ni da shi ba a ce in yi umarni yayi umarni, a'a. To ku kuka haɗa ni da shi, kuka mai da ni abokin tarayya wurinsa, kuke bi na kamar yadda ya kamata za a bi shi. To ku ne kuka yi haka, ba ni ne ba, don haka laifinku ne. A nan abin da ya kawo ku shine wannan, shi ya kawo ku wuta. Inna zalimina lahum azabun alim. Ko dai magana shaidan din ce wannan, ko kuma maganar Allah ce. Duk tattaunawar an yi ta an gama, Allah ce duk magana dai ta ƙare tuka tuka tik. Duk wani azzalimi musamman kafiri kenan, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi a cikin alahira, Allah ya kare mu. To wannan duka fa amfani shine in kunni ya ji jiki ya tsira. Akwai damar gyarawa, akwai damar gyarawa a yanzu. Wanda duk ya tafi zuwa ga Allah, Allah yana maraba da shi. Wanda ya bar abin da yake na Allah, to kuma abin zai iya yiwa ya bari. Abin da ba za ka iya zama ba kawai guda ɗaya ne. Amma duk wani abin da ka sani na matsayi, duk yadda ka kai asfalus safili na a wajen saban Allah, yau idan Allah ya taimake ka za ka iya zama kafi kowa girma a wurin Allah na zamaninka. Annabi ne ba za ka zama ba, ko me za ka yi, amma bawa na Allah Maɗaukaki a rayuwa za ka iya zama. To ɗau hanya mana. To
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
Lokacin da ake waccan tattaunawa tsakanin ƙananan ‘yan wuta da manyan ‘yan wuta da kuma shugaban ‘yan wuta gaba ɗaya, shaidan kenan, da suna cikin wuta gaba ɗaya, Allah ce can nan tuni mun shigar da mumunai wanda suka yi imani suka yi aiki na gari cikin aljanna. Duk wannan tattaunawar ba da su ake yi ba, su ma suna can suna irin tasu wata, dan akwai irin ta ‘yan aljanna su ma, yanda kuka ji haka akwai ta ‘yan aljanna su ma, akwai ziyarori, akwai tattaunawa, akwai wani cewa qala qa'ilun minhu inni kana li qarin yaqulu aynaka laminal musaddiqin. Rika ‘yan aljanna ne suke magana, wani ya ce cika na tuno ko wani, ina da wani aboki kafiri ko wani aboki mara kirki fasiki wanda baya bin Allah, wai sai yake ce min, ah, yanzu kai ma gaskatawa za ka yi, ba za ka ringa yin ayan abubuwan nan ba. Sai suna cikin wannan maganganun sai ɗaya ya ce, ah, ko ma mu je ko mu leƙa mu ga yana ma ina yanzu. Ai yan aljanna ne suke wannan magana. Shikenan sai ya zo ya leƙa ya ce, ah, wallahi in kitta la turdin, na ganka kana cikin wuta ga karan ka kusa ka ja ni inda kake, ba dan ni'imar Allah ba da na zama cikin halakakku, amma yanzu gani cikin jin daɗi. Allah ya ce an shigar da ‘yan aljanna cikin aljanna wanda ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashinta a cikinta, kuma bi izini rabbihim, ɗan aljanna yana shiga ne da izinin Ubangijinsa, da umarnin Ubangijinsa. Aiki na bawa tsabarsa ba zai iya kai bawa aljanna ba, sai an tagaza masa darhamar Allah. Domin tuni in dan aiki ne abin da za a caje ka na abin da aka yi maka a ce aikin ya biya, to zai biya a biyo bashi, bare kuma kai ka wani wuri a girmama ka. To Allah duk wanda da yi aiki na gari shi ya dora wa kansa cewa zai masa sakamako da wannan aikin da ya yi, ba wai aikin ne ya cancanta dole sai an kai ka kaza ba, a'a, shi ne ya dora wa kansa alƙawari ne yayi kuma zai cika. Tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwar ƴan aljanna a cikin aljanna ita ce salam. Kamar nan yanzu da an haɗu farkon magana salam salam, to kowa salam ɗin zai ce, ko akwai salamu alaikum wa rahmatullah, a salam ɗin zai ce ita ce take bayyana ko ina alqur'ani salam ɗin ne. Sai dai kawai mala'iku da sukan ce salamun alaikum, su an hakaito suna salamun alaikum ibtum fadkhuluha khalidin. Amma gaisuwa ƴan aljanna da aljanna salamun, to ai gaisuwa akwai gaisuwa ƴan aljanna da Allah kuma.
Ita ma hakan ce. Salam qaulan imana. Eh, Allah ya ce salam magana ce daga Rabbur Rahim, shi ke muku wannan salam ɗin yan aljanna. Allah sa mu a cikin su. To.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce alam tara, baka duba ba ya annabin Allah, kaifa daraballahu masalan, kaka Allah ya buga misali. Wani misali ne? Ce kalimatan aka yi badali. Allah ya buga misali da kalma ɗayyibatan, kalma ce kyakkyawa da daɗa, aka ce ita ce la ilaha illallahu. Babu wata kalma mafi kyau da tafi ta. Annabi ya ce fiyayyen abin da na faɗa ni da annabawa ma gaba ɗaya ita ce la ilaha illallahu. To kalma ɗayyiba, Allah ya ce kamar wata bishiya ce ita ma ɗayyiba, kyakkyawar bishiya. Wannan bishiyar asluha sabitun, asalinta ya kafu a ƙasa, sauyoyinta sun kafu a ƙasa, tana da kafuwa a ƙasa. Wa far'uha, amma resunan ta gaba ɗaya fi sama'i, sun tashi sama gaba ɗaya, sun bar jikinta ma suna sama. Tuti ukulaha, kuma wannan bishiyar tana ba da abincinta, ‘'ya'yan itatuwanta kenan, kullahinin, kowane zamani ba da abin ɗasarta take yi, bi izni rabbiha, da izinin ubangijinta. Wannan shine misali. Anan an kwatanta ga kalma ɗayi ba, ita wannan kalma ɗayibar sai aka kwatanta da kuma da wata bishiya ita ma ɗayiba. Ita kuma bishiyar ga sifarta shine bishiyar gindinta yana ƙasa ya kafu, amma rassanta sun tashi sama, kuma ‘'ya'yan itatuwansa masu daɗi kowane lokaci ɗasarsa ake yi. To menene wannan kalmar dai an ce ita ce la ilaha illallah. To bishiyar mecece bishiyar? Kai ne mana, kai mumini, kai ne bishiyar, kai ne bishiyar. Muminin da ya rungumi la ilaha illallah zai zama cewa shi bishiyar imanin zuciyarsa ita ce inda kalmar ta zauna, shi kuma shi ne bishiyar. Ita ko dama bishiyar da aka kwatanta ta da la ilaha illallah, la ilaha illallah daga ina take? Daga Allah. Tushenta ai Allah ne. To wannan bishiyar ita ma aka ce tushenta ya kafu amma reshenta ya tashi sama. Kai muminin da ya koshi da la ilaha illallah, to nauyi gare shi kamar nauyin bishiyar da a ce yanzu zaka fike bishiyar da ita damfara take a ƙasa, ba za ta tumɓuku ba. To haka muminin da ya koshi da imani, sannan kuma rassan bishiyar sama yake, martaba da girma da matsayin muminin ya wuce daidai inda kake ganin tsawonsa ya wuce haka shi mumini. Girmansa ya tashi sama, ayyukansa sun tashi, da haka yana inda ba inda kake ganinsa ba. Kamar yadda bishiyar nan kana ganin ta ga gindinta ƙasa, amma bishiyo marasanta sun tashi sama. Da haka duk wanda yake zaune kan la ilaha illallah da ayyukan la ilaha illallah, to lallai wannan ya tabbata a imani kamar tabbatar bishiya mai sauyoyi. Sannan ayyukansa suna ta tashi zuwa ga Ubangiji. Kuma ita bishiyar nan yadda take ba da ‘ya'yanta kowane lokaci ana ɗasa, haka mumini kowane lokaci cikin aikin alheri yake, kuma karɓar alheri yake daga Allah. Akwai lokacin da yanzu bawa yana zaune zikiri alheri yake karɓa, ya kwanta bacci don ya huta, an ce dama an sanya baccin hutu gare ku, umarnin Allah ka bi. Ka tashi ka ci abinci, an ce dama ka ci abinci. Kana duk abin da mumini yake dan Allah yana da lada a cikinsa kawai. To tuti ukula kullahinin, wannan bishiyar ta mumini kowane lokaci alheri ake dasa, ita ta samu alheri kuma ta samar. Kullum mumini shi yana samun alheri kuma yana watsa alheri. Wannan sifa ce ta imani da mumini. To zaka ji kuma sifa ta kafirci da kafiri. Wa yadribullahu al-amsal, Allah na buga misali linnasi ga mutane la'allahum yatazakkarun, Ko mutane sa yi tunani, ka yi tunanin cewa wannan kalmar ba za ka rabu da ita, kalimatun ɗayyibatin ɗin nan ta zama kana tare da ita, kuma kai tabbata a matsayin shajaratun ɗayyibatin kai ɗin ma, ka zama kullun alherinka neman alheri kake ga Allah, kuma baya wa mutane alheri kake, kamar yadda waccan bishiyar ƴaƴanta nunannu ne kuma zuba wa mutane take yi. To kullum mumini in ya saba wa wannan, to ya saba wa al'adarsa. Al'adar mumini a same shi haka. Ran da aka samu mumini na tangal-tangal, sauyoyi sun fara yankewa, Allah kiyaye, kaga za a faɗi kenan. To lokacin da aka samu ƴaƴan bishiyar mumini ya fara yaushi, wato imani ya fara baya, ba aikin alheri babu da yawa, ai kaga shi ma an yi baya. To yanda ya kamata a ce kowane lokaci mumini, kowane lokaci kaka ce a wajen ka kai, kaka ce ta ibada, kaka ce ta bin Allah kowane lokaci. To
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Allah ya ce wa masalu kalimatin khabithatin, kwatankwacin kuma kalma mummuna mara kyau wadda take akasin waccan kyakkyawa mai kyau, ka shajaratin khabisatin, kamar mummunar bishiya ce, kamar ake cewa iccen guna ko bishiyar guna, bishiyar da take mai ɗaci mara daɗi mai barci. Ujuti sat min fawqil ardi, sifarta ta biyu kuma bayan wannan an tumbuke sauyoyinta daga ƙasa, ko yaya aka tunkuɗe ta faɗuwa za ta yi. Malaha min qarar, ba ta da tabbaci na zama a fawqal ardi, a saman ƙasa ba ta da shi. To misalin kafirci da kafiri shi kuma kenan. Shi kuma kafiri duk wata kalma ta kafirci ko mai raba ka da Allah, to kwatankwacinta kamar bishiya ce mai ɗaci mara daɗi wadda take sama-saman ƙasa, ko ya aka ture ta faɗi. To don haka aikin da ba na Allah ba, kamar yadda muka ji an ce kamar toka ce a sheƙe ta, haka bai da wurin zama tabbatacce, bai da shi, iska ma da ta zo sai ta tafi da shi, kuma sannan a sha ba daɗi, ba kamar waccan bishiyar mai yaya mai daɗi ba ce ba. Don haka kafiri ko kuma duk kalmar da za ta raba bawa da Allah khabisatin ce, ba wai sai kafirci ba, kamar yadda can ma ko ba la ilaha illallah ba, duk wata kalma mai kyau wadda Allah ya umarni da ita, ita ma kalimatun ɗayyibatin ce. To haka shi ma ko kalmar kafirci ko kuma kalma wadda take Allah bai yarda da ita ba, za ta jawo bawa fushin Allah, to daidai take da bishiya wadda take mummuna mai ɗaci. To idan baka sani ba, in kana ta'amali da ita wannan kalmar mara kyau, to kamar mai shan wannan mummunan itatuwan ne, kai ma ɗin ita kake sha, baka jin ɗacin ne, dan ɗacin na baɗini ne ba na zahiri ba, shi yasa baka ji. Shi yasa bayi na Allah su idan sun kusanci ɗanɗanan saɓo, yanda kake jin ɗacin wani abu na zahiri, haka suke jin ɗacin saɓo. Haka Allah ya sa musu jin ɗacinsa, ka ku sa furzar da shi, sa rabu da shi. To shi kuma wanda Allah ya sa bai zama haka ba, shi kuma haka yake jin zaƙin saɓo. Allah ya kiyashe mu. To kaga kuma shi sai yasa zai wahala rabuwa da shi. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti, sai Allah ya kawo wata magana wadda ita ce abun kwaɗayi na mutum ya saba da waccan kalimatun tayyibatin ɗin nan. Allah yana tabbatar da waɗanda suke muminai da kalma matabbaciya, ƙauli matabbaci. Malamai tafsiri da sauran malamai ma da yawa suka tafi akan cewa nan ana magana ne a kabari. Idan an shiga kabari, to Allah yana tabbatar da ƙaulin sabit, dama ƙaunin da shine tabbaci a zuciyar bawa, ita ce la ilaha illallah. To idan mutum yana mutuwa ana fashewa, sai matambaya su bayyana gare shi, su ce to bawa ka zo, to waye Ubangijinka? To a nan ba ka da wayan ajiya, ka ce ai tun a nan na san dama Allah ne ubangijina. Idan an je an wannan tabbayar za a dawo, to memorin ka kenan na yanzu, baka san memorin ka, tunanin ka na cikin kabari kuma wanne ne ba.
To ranar a kabari ba maganar abin da ka sani a duniya, sai abin da ka aikata a duniya. Idan mumini ne kai na Allah, to yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit. Wannan abin da dama can kana kansa, la ilaha illallah, sai Allah ya tabbatar da kai akan sa. Man rabbuka? Kace rabbi Allah. Allah mana shine Ubangiji na. Ko ɗarɗar mumini ya ji ma wajen faɗa wannan, in dai ya je da imanin, ya ce rabbi Allah. To waye annabinka? Kana ma fa annabi na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka tambaya za ta zo cikin sauƙi, su ce wannan ya samu. Daga nan kuma ibtila'inka ya ƙare fa, tunda ba za a sake dawo ma a ce kuma me ba. Annabi ne yake gaya mana wannan, ya zo a cikin hadisi na Bukhari da Muslim, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan sun zo sun haka, sai a doki bango nan haka yayi gusa, nan ma ya canye gusa gaba ɗaya, a ce sha zaman ka, sha hutun ka mumini. Mutane sun ga suna ganin sun je sun saka dan waje dan kokot, kai kana can kana tawalinka. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. A duniya ya tabbatar da ita dama mumini, kuma a lahiran Allah ba zai hana shi ba, ba zai haramta masa tabbatar ta ba. To Allah ka tabbatar da mu akan ta. Shi yasa wani malami yake cewa to fa ga wata taska da lalle mumini ya kamata ya binciko ta a nan. Faɗin yusabbitu Allahu allazina amanu, yusabbitu Allahu, to ya kamata ɗan adam ka duba ka ga a to ta ina ake samun tabbacin wannan kalmar, waye mai tabbatarwa da wannan kalmar ga mumini, ba Allah ba? To tun nan ya kamata ka fara neman Allah, ina so fa a tabbatar da ni, ka amantar da ni. Bawa ya ci gaba da addu'ar Allah ya bashi sabati, tunda dai har Allah yake cewa annabi kazalika linuthabbita bihi fu'adak, tabbatarwa Allah ne mai yi. To dan adam ya nemi tabbacin Allah, tunda shi ne mai tabbatarwa, kamar yadda ya faɗa ana Allah ya tabbatar da mu. Wa yudhillu Allahu zalimin. A ranar alkiyama ko kuma a cikin kabari, kamar yadda Allah yake tabbatar da tambaya bawa ya ba da ita garau yadda take ta imani, to haka Allah yake darzar da azzalimai kafirai kenan. Su kuma a ce waye Ubangijinka, mutum ya ringa kame kame, iye iye, ƙarshe dai ce shine wanda dai ake faɗa ɗin dai, ni ma shine ubangijina. To waye annabinka? Ya ce shi ma na yi imani da duk waɗanda jama'an nan suka imani da shi. Bai san ma waye ba, an ɓatan masa da wannan sanin. In ba dan haka ba kafiri ba sai ji wannan ya riƙe ba. Ya san Allah Allah ne, annabi Muhammad shine ma'aikin Allah. A to ina wane mutum? Saboda haka Allah sai ya darzar da wanda yake azzalimai, ko ba ma kafiri ba, wanda Allah ya nufi zai sha wahala sai ya gargada wajen ba da ansa, bayan kuma ba kafirin ba ne. To Allah saba mu ba ne. Wa yaf'alu Allahu ma yasha. To kaji inda rikitarwa take. Allah fa shi yake aikata abin da yake so, yanda yake so haka zai yi. To ka nemi yanda yayi maka yanda kake so, tunda yanda yake so haka yake yi shi, ko bai dame shi ba, in duk duniya zai azabta kowa ba abin da ya rage shi, kai kuma zai rage ka dan zaka ci waya. To nemi Allah ya kare din. To
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار.
Ya annabin Allah, ka sake yin kallo dai, baka yi kallo ba ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran, ga waɗannan waɗanda suka canja ni'imar Allah da butulci, su ne mutanen Makka. Butulun farko su ne waɗannan. Allah ya ba su ni'ima ta rayuwa, tujba ilaihi samaratu kullu shay, dukkanin kulli shay, dukkanin dangogin ƴaƴan itatuwa ba a Maka ake shuka su ba, amma kai ka ce a nan ake shuka su. Addu'a Annabi Ibrahim Allah ya karɓa. Ga ni'ima, ga abu kaza, ga ɗakin Allah, duk suna da shi. Ni'ima, babban ni'ima kuma da bai yi wa kowace ƙasa ba tun da ta duniya ta aka fara ta, ba a yi wa kowace ƙasa ba har a naɗi duniya kuma ba za a yi ba, su aka yi musu. Wannan suka yi butulci, shine Allah ya ba su Annabi Muhammadu, ya aiko Annabi Muhammadu a cikinsu, ɗan uwansu, abin ganinsu. Amma baddalu ni'imatallahi kufran, suka canja wannan ni'imar Allah da butulci, suka ƙi karɓarsa, ba su kalle ta ba, ba san waye shi ba.
Wa ahlu qaumahum daral bawar, su ba su halaka su kadai ba, suka saukar da mutanensu, suka shigar da su cikin gida na halaka, shine cikin jahannama. Kiri-kiri akwai waɗanda sun gano cewa lallai Annabi Muhammad sallama annabin Allah ne, ko da ba su yi karatu ba, ba su iya karatu ba, amma Allah ya ba su basira. To amma maimakon su yi amfani da wannan basira da suka gano, sai suka ce kai mun wasa fa kuma sauran ma sa gano, in kuma suka gano su bi za su yi, to me za mu yi? Mu hau muna tattoshe duk abin da zai sa su gane, tunda mu mun san abin da ya sa muka gane. To kaga ahallu qaumahum, sun halaka su kuma suka saukar da mutanensu cikin gidan wuta domin toshewa mutane hanyar shiriya, to toshe musu shiga cikin aljanna ne kuma kai su cikin wuta ne. To wannan kuma ba sai kafirai ba, duk wanda ya zama zai san Allah, ka toshe yanda zai san Allah, ka hana shi wannan, kai uba ne haka kawai ka tsare shi zuwa wani abin da zai halakar da shi, to wallahi ka saukar da ɗanka darar bawar. Don haka a kula da kyau, ko wani shugaba wanda ga hanyar shirya ya hana mutane bin wannan shiryar, ya saukar da su darar bawar. To da lak sai abu da kyau. Jahannama ya salaunaha, waɗannan waɗanda suka saukar da mutanensu cikin gidan halaka, jahannama ce gidan halaka mana, ita ce za a iya salaunaha, za su shige ta. Wa bisal qarar, tir a ce jahannama ce matabbatar bawa, wannan matabbaci ya munana.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Waja'alu lillahi andadan, waɗannan mutanen Makka suka shugabanninsu suka ce wai Allah yana da abokin tarayya a wajen bauta ko a wajen sifa, liyudillu an sabili, dan su batar da mutane daga barin tabarkin Allah. Su sun san Allah bai da abokin tarayya. In sun shiga kunci, sun shiga bala'i, ruwa ya taso, guguwa ta taso, iska ta taso, wa suke kira ya tsayar da su? Suna kiran Lata ko Uzza ko Manata? Ai Allah suke kira. To kuma yanzu wannan sa'a ce kuma su hana abauta wannan su ba su bautar ba ma? A'a, suna batar da mutane daga barin tafarkin Allah ne da gangan. Allah ya ce to ya annabin Allah, kul ga ya musu tamatta'u, ka ce to ba jin daɗin duniya kuka nema ba, jin daɗin duniya kuke so, ba mai ce muku as, ku yanda kuke so, to ku ji daɗin haka. Fa inna masirakum ila nar, amma makomakku cikin wuta ta tabbata, dan haka wuta za ku wuce, ba maganar fita, jin daɗi zai ƙare. To wannan maƙalubale ne ga wanda yake ganin yana cikin wani irin jin daɗi, wata ni'ima, to bayan wannan ni'imar sai me? Ko shi mutum kowaye shi, duk yanda ya kai da takadarci da tsaurin ido, ba zai ce bayan babin Allah yake ba, kuma ya ce bayan wannan kuma sai wata ni'imar, to ta ina? To kaga ko in dai amsa haka ce, to sai a ɗau, sai ka ɗauki hanyar ni'imar da ka san bayan ita sai kuma ka shiga wata ni'ima. Ba bawa ya shiga ni'ima abin hanawa ba ne ba, amma ka shiga ni'ima da kasancewa ba za ta yanke ba, za ta sada ka da wata ni'imar. Babu ko wata ni'ima da za ta sada ka da wata ni'ima in ba ni'ima ta addini ba. Duk halin da bawa ya cike ya zama tare da Allah, in ya zama tare da Allah kuma Allah ya yassare masa rayuwarsa, to yana cikin ni'ima ta taisiri, kuma yana cikin ni'ima ta tarayya da Allah, kuma ita tarayya da Allah daga nan har zuwa abadan ita ba ta yankewa. To ashe kaga ni'ima ba za ta yanke ba. To
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Kul ya annabin Allah, gaya wa al'ummarka, ka gaya wa bayina allazina amanu, wanda suka yi imani, ka ce musu yuqimus salata, su tsaye da sallah. Kaji wannan abubuwan da mumini da Allah zai magana da shi cikin takarimi, Allah yake magana da mumini cikin karrama shi, har da raba shi gare shi. Kulli ibadi, gaya wa bayina Allazina amanu, wanda bai imani ba shi bawan waye? Shi ba da bawan Allah ba ne? To abin da yasa Allah a nan kamar ya keɓo mumini kadai kamar shine bawansa dan girmama shi. Ka gaya wa bayina, kamar ya ce gaya wa bayin nan nawa masu girma na tare da ni, ka ce su tsaye da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, su ciyar da abin da muka azurta su da shi. Allah fa yana tunawa masu arziki cewa ba wai ka ciyar da abinka ba, ba fa naka nace ka ciyar ba, nawa da na azurta ka da shi, ni da na baka, to a ciki nace eh muka yi. Mai kuɗi yana ganin Allah ne ya ce yayi sadaka ta wajibi ma ta zakka ɗin nan, amma mutum zai ga in ya buga lissafi, ya buga lissafi, kaza ne zai fita, zai ci kai, sai a canja calculator, ko kuma aje ana fatawa ga wajen malami, to kaza da shi baya cikin kaza, wai so yake sai ya zare wannan abu. In ya haɗu da ko malamin da ko bai sani ba ko bai zare masa, saboda iji abin kamar aransa yake, amma Allah yana faɗa ni na baka kuma na ce ka bayar, menene abin wani abu a ciki? Ka ce wa bayi su ciyar da abin da na azurta su da shi, su ciyar da shi sirran wa alaniyatan, su ciyar da shi a ɓoye da fili, kaji ba? Saboda haka yin abu a fili ba wai aibi ba ne ba, a'a, kai ba dan Allah ba shine aibin. Eh, abin da yasa wasu suke zabar yin ayyuka a asirce saboda kada ya zama shedan ya lallabo ya sa su ji daɗin yin a fili ɗin kuma ya ɓata musu aikin. Shi yasa in sun yi a ɓoye ko sun yi maganin abin ya wuce, ba a sani ba ma bare ya ɓata musu aiki. Saboda shi shaiɗan in ka tashi yin aikin alheri, za ka yi sadaka, za ka ga wani gagarumin abu, yayyai ya ce kar ka yi, kar ka yi, sai ka fi ƙarfinsa, sai ka zo za ka yi, sai ce ina nan dai da za ka yi da can kayi niyyar 10 za ka yi, sai ce to yi 5 mana, 5 ma ta yi ai. Kaƙi kaƙi sai kai 10, ya ce ina nan dai, ka yi 10, eh ka yi 10, to yanzu kai 10 nan waye i kai, waye zai iya irin abin da kai ka ji ku abin da mutane sai ya ta ziga ka har sai ya sa ka kalli kayi dan a san kayi. To idan yanzu ka ce a'a naƙi, to gobe sai ya sake dawo ma ya ce abin nan fa yanzu ba a sani ba. Jibi bata aikin yana nan in shekara kai zaka iya bata aikin ka ko ka yi shi. Saboda haka aka ce bayan Allah suke cewa yin aikin alheri ba shi yafi wahala ba, kiyaye shi ya kai. An gane? Za ka yi aikin alherin, ka yi jayin aiki, ka yi aikin alherin, to bayan shekara ma kana iya rusa shi. Shaidan ɗin babarin ka zai ba. Shi sa Ibnu Ata'illah yake faɗa ke cewa kiyaye aiki na alheri shi yafi wahala daga aikin alherin. To Allah ya ce ka gaya musu su ciyar da abu a fili da ɓoye. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zahiri a hadisai da suka zo ya fi fifita sadaka ɓoye akan ta fili, domin kaga ai a cikin mutum bakwai waɗanda Allah zai wa inuwa ta al'arshi, wanda ranar da ba wata inuwa sai ita, sai aka lissafa, ba a lissafa mai sadaka a fili ba, sai mai sadaka a ɓoye, sai mai sadaka wanda yake yi da hannun dama hagu ma bata sani ba. Kaga ku hannun dama da hagu ba tare suke ba, to a ce ka miƙa wai hagu bata sani ba, saboda ɓoyuwar abu. Yanda wannan sadaka take shine ya zama kai na baka sadaka, kai kanka baka san sadakar na baka ba, ka bawa hagu dama bata sani ba kenan. Kai kanka in baka sadakar baka san sadaka na baka ba, ai kaga buya ta isa. Ba magana wai wani bai sani ba, kai da kanka na baka sadaka baka sani ba. Yanzu an zo ciniki nace wannan nawa nawa, sai ka gani Alhaji Alhaji haka, sai ka ce Alhaji 1000 ne, amma 500 biyar ake sayarwa, ni kuma na san 500 ne. Ce a wannan yaushe ya sako haka, ai arha. Sai ka sai ka biya 1000, kai kayi niyyar dan Allah wannan 500 din. Shi wanda ya ba zai je ce na da ke hancin Alhaji. Eh, amma sadaka ce ta tafi. Ko kuma din ka je kai wani abu ba amma san kai ba, ka ɓadda kama. Duka waɗannan abubuwan suna nan. Ko kuma ka sa wani wanda yake amini wanda zaka ce masa wannan aiki za mu yi shi dan Allah, dan Allah kar ka gaya wa kowa. Shikenan ya je yayi wannan ma ana ƙirga shi a cikin wannan. To sirran wa alaniyatan, ku yi wannan aiki na sadaka da ciyarwa a fili da ɓoye, min qabli an yata yawmun la bai'un fihi wala khilal, kafin wani yini ya zo, kafin wata rana ta zo, wannan yinin shi ba saye ba sayarwa ko ba abotaka.
Ba ciniki, bare ka ce to yanzu tun da kayan ba su siyu ba to bari yanzu in siyar a lahira, ina mai siye gashi to shi kenan ga kuɗin kuma zan yi alheri da su. Babu ciniki, kuma ba wani aboki da zai ebo naka ya baka, ana tare ana tare ya ɗauko ya baka. To amma a nan akwai magana, yanzu abota ba za ta yi amfani ba kenan? A za ta yi, abota za ta yi. Wani nassin shi kuma ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu, masoya juna, abokan juna ranar alkiyama ita ce dai wannan yawma idhin din. Maƙiyan juna ne abokan juna a duniya, ranar alkiyama suna tashi makiya in ba masu tsoron Allah ba. Abotaka ta tsoron Allah aka yi a nan, idan aka rabu a tsoron Allah aka tashi ranar lahira, in ɗaya ya shiga ba daidai ba, ɗaya zai iya ceton ɗaya. Domin cewa maƙiya ne sai masu tsoron Allah, to wannan sai masu tsoron Allah. To su masu tsoron Allah kaga za su tashi me kenan? Ba maƙiya ba, za su tashi kenan me? Masoya. To masoyi yana barin masoyi cikin azaba? Ba zai bar masoyi ba. To ashe kenan za a yi cutar, a nan aka gane haka.